Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kula da wannan kwamiti da aka ɗora ma nauyin tafiyar da wannan wato aiki, Malam Nuraini ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin sosai da sosai. Na farko game da karɓar kira da al'ummar Damagaram tururuwa suka yi tubarkalla, na biyu kuma game da babbar galabar da aka samu har kammala wato wannan babbar gasa. Daga nasu wajen wato shugabannin waɗannan ekip guda biyu da ake kira da suna kapitan da kuma ɗaya daga cikin wanda aka ɗora ma alhakin bi sau da kafa wato wannan babbar gasa, ina niyan Colonel Pascal, dukkan su ɗaya bayan ɗaya sun nuna jin daɗin su da farin cikin su game da waɗanda Allah ya sa su kawo goyon bayan su domin tafiyar da wannan gasa. Sannan kuma sun ƙara tabbatar da goyon bayan jama'a gabaki ɗaya zuwa ga waɗannan sabbin magabata na ƙasar nan tamu da ake kira da suna mambobin wato CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa wato Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zan.
Har wa yau dai muna a jihar ta Damagaram, inda a albarkacin zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu Nijar ta zama jamhuriya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar farar hulan nan mai goyon baya 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa cewa da M ta shirya wani gagarumin taron gangami wanda a ciki suka fitar da sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, sannan sun yi tur da Allah wade game da irin takunkuman da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na yamma sai da yawo ta kakaba mu ƙasar Nijar. Hawau Ali da Mamman Usman sun aiko mana da rahoton akai.
Matasa na Damagaram a ƙarƙashin inuwar majalisar mashawarta ta birnin Damagaram a jiya Litinin, albarkacin karo na 65 da ake sallatar wato wannan sallah ta Nijar da ta zamanto jamhuriya, 18 Desambar kenan, suka shirya yin wani jerin gwano inda aka haɗu a nan bakin Mairie Central ta nan Damagaram, inda wato wannan matasa cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye tare da wato yin sanarwoyi na tur da Allah wade ga irin takunkuman da aka sama Nijar suka yi jerin gwano har zuwa wato ƙofar fadar gwamnan jihar Damagaram, inda suka fitar da sanarwa kamar haka.
Wannan jerin gwano namu na yau da marice yana da mahimmanci guda biyu na musamman. Na farko shine mu nuna ɓacin ranmu game da wannan hukumce-hukumce na zalunci na hukumar sai da yawo. Shine kuke gani mun sa baƙaƙen kaya wanda yake nuna cewa ran ma ɓace yake, duk da yau ranar sallah ce ta jamhuriyar Nijar. Kuma abu na biyu shine mu nuna jurewar mu game da wannan hukumce-hukumce, shine siffa wannan horin kyalle wanda muka rataya a hannuwayenmu. Haka yana nuna cewa al'umma ƙasar mu ta Nijar, musamman matasa, a shirye muke domin mu jure ma wannan zalunci na hukumar sai yawo da wanda suke sata, har ganin cewa in sha Allahu sai ƙasar mu ta Nijar ta kubce. Matasa na babbar Damagaram, muna jaddada goyon bayan mu ga wannan mulki na riƙon ƙwarya domin ganin cewa ƙasar tamu ta Nijar ta warware. Arzikin da Allah ya shimfiɗa a ƙasar mu muna ɗanɗana shi a bakin mu, domin kuma Allah kawo mu sabon arziki mai ɗorewa yanda duk 'yan ƙasa za su ji daɗi su yi walwala, mu bautata ma Ubangiji, gobe samu gida aljanna.
Amin.
Hallau gurinmu shine ƙasar Nijar ta zamto ƙasa mai buga ƙirji a gaban sauran ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Saboda ƙasar tamu ta Nijar a yayin da take da arziki daban-daban, kuma ga arzikinta na matasa da muna kyauta tsammanin riƙon ƙwarya ya aiho ma ƙasar tamu ta Nijar 'ya'ya masu idanuwa, ƙasar mu ta Nijar ko in ce matasa za su ida da matsalar rashin aiki, zaman kashe wando, amfani da zaman shan shayi, shaye-shaye. Za mu samu matasa masu ƙirƙirowa, masu kuzari, masu ilimi, sun damƙe al'adunsu, suna kulawa da addininsu, wanda kuma suke kishin incin ƙasarsu.
A ɗan sharin kwa wasu ɗalibai ne da matasa na jihar Maradi, ɗalibai maza da mata ne suka gudanar da wani muhimmin taron su, wanda kuma a albarkacin wannan taro da suka gudanar sai aka yi amfani da wannan dama aka kaddamar da dandalin juriya wanda ake ce mishi Lieu de Resistance a jihar ta Maradi, domin ba su damar gudanar da duk wasu ayyukansu na ci gaban ƙasa. Abubakar Mamman Murfi ya aiko mana da rahoto.
Haɗuwar 'yan ƙasa a wuri guda da zumar ceton kai da kai abu ne mai alfanu da yawa, duba da irin kiraye-kirayen da al'umma na ƙasa da ƙasa ke yi na maza tsintsiya maɗar manki guda. Sai gashi hukumomin da'irar birnin Maraɗi, kan gaba shugaban da'ira Murtala Fakashatu da mairorinsa guda uku, suka yi babban tunani samun wuri na musamman don baiwa waɗannan matasa ya zame masu dandalin ceton ƙasa ko Place de la Resistance. Shagulgulan da suka wakana a safiyar yau ƙarƙashin jagorancin magatakarda na fadar gwamnan jihar Maraɗi, Malam Ibrahim Sa'adu. Ƙungiyoyi dai daban-daban ne da suka hada da na mata, matasa da ɗalibai 'yan makaranta suka kasance a wuri guda ɗaya bayan ɗaya da nuna godiyarsu da kuma mahimmancin da suka ga an ba wannan ceton ƙasa, wanda har ya kai aka ba su wannan wuri na ganin cewa sun ci gaba da gudanar da ayyuka don ganin jamhuriyar Nijar ta kwana lahiya ta tashi lafiya, al'umma da dukiyansu baki ɗaya. Ta hanyar shirya waɗansu zama irin na lacca, muhawara, waye kai, annashuwa da kuma sauran waƙoƙi daban-daban wanda ƙungiyar mawaƙa na jihar Maradi za su ci gaba da rera don ganin cewa al'ummar ƙasa sun gane inda aka mai da gaba da kuma biyan buƙatar da ake shira daga nasu ɓangare. Bayan jawabai daban-daban, musamman na barka da zuwa daga shugaban da'ira Murtala Fakashatu, jawabai na ƙungiyoyi daban-daban ne suka biyo baya da suka hada da na mata, matasa, ɗalibai 'yan makaranta, har da ma na mawaka, wanda duka a cikin jawabin nasu ɗaya bayan ɗaya suka nuna godiyarsu ga da'ira da kuma shugabannin jihar Maradi, kan gaba kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman, wanda ka inda na dare da rana yake da aniya ta gari na ganin cewa jihar Maradi ta bunƙasa ta zama shakar watan sallah ga sauran dukkanin jihohi na ƙasa baki ɗaya. Da ya ɗauki jawabi, magatakarda na fadar gwamnan jihar Maradi Sa'adu Ibrahim jaddada godiya ya yi ta musamman ga babbar da'ira ta birnin Maradi kan irin kishi da ta nuna ta ba da wannan wuri don ya zama Place de la Resistance ko dandalin haɗuwar matasa don ceton wannan ƙasa tamu. Ya ce yana da kyau matasa a kowane lokaci su ba da goyon baya su kasance a wannan wuri ta hanyar shirya waɗansu muhawarori daban-daban wanda za su kawo ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ya ci gaba yana cewa samun wannan wuri ko dandalin ceton ƙasa wata hanya ce ta taimakekeniyar juna na ganin cewa matasa sun kai saƙon da ya kamata domin maido turbar jamhuriyar Nijar a samun inci, cikakken incin kai da kai kamar yadda ake buƙatar shi a wannan lokaci. Tun lokacin da aka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar ranar 26 ga watan Julai da ya gabata, ranar ta zanna a cikin tarihi a ƙasar jamhuriyar Nijar, wadda a yanzu ne Nijar za ta nuna ta samu incin kai. Daga nan kai tsaye magatakarda na fadar gwamnan jihar Maradi Malam Ibrahim Sa'adu ya kaddamar da wannan dandali na ceton ƙasa cewa da Place de la Resistance a hukumance ta hanyar yagewar takarda wadda aka lulluɓe wani allo mai rubuce da Place de la Resistance a cikin harshen Faransanci.
Kamfanin Haji da Umara na Hambali Voyage ya kira wani taron manema labarai wanda a ciki ya fitar da sanarwa a game da zuwa kayayyakin alhazai. Ga dai ɗaya daga cikin ma'aikatan na kamfanin Hambali Voyage, Hajiya Zulha Gambo, ta shirya mana rahoto a kai.
Dangance da ƙwarewarsa a cikin kula da ɗawainiyar alhazai, kamfanin Hambali Voyage ya shahara wajen kula da kayan alhazai da suke turowa a cikin kwantina. Misali mai ƙayatarwa shine na ranar jiya, inda kayan alhazan Hambalu Voyage suka iso a gidan duwan na nan babban birnin Yamai. Babban daraktan kamfanin Hambalu Voyage, Bakar Mali Adamu, ya yi farin ciki da isowar waɗannan kayan, sannan ya kira alhazai da su zo ɗaukan kayan nasu.
Lalle alhamdulillah, Hambali Voyage muna cikin babban murna da yake ga motoci sun fara kawo kayan alhazanmu wanda sun ka aiko kaya cikin kwantenar daga Makka. Ga kayan dai kuna gani. Babban godiya muna yin ta zuwa ga gwamnati. Wannan sabon gwamnati, ƙoƙarin da ya yi, waɗanga kayan namu har sun zaka Malanville, an ka maida su, sun ka an ka baibo da su, an ka biyo hanyar Burkina da su. To kun ga Allah ya sa yau da ƙoƙarin gwamnati yau ga kaya sun zo. Sai mu kare ma gwamnati godiya da ya muna wannan ƙoƙari.
Kamar haka ne a sauƙaƙe, kamfanin Hambalu Voyage a kowace shekara yake faɗi tashin biyan buƙatar musulmin Nijar maniyatan aikin hajji ko umara. A yanzu haka ma kamfanin na shirin tahiya umara ranar Juma'a nan mai zuwa. Bayan haka kuma maniyatan aikin hajjin bana na ci gaba da rubuta sunayensu a kamfanin na Hambalu Voyage saboda ƙwarewarsa, riƙon amana da kuma sauƙi.
Gwargwadon labarin da ya sau kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya tsara mini, da ni da na gabatar, da Malama Nafisa da ta haɗa hotuna, ke ce da ku mu kwana lafiya, masala.